Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na Ku Bani Shawara, wanda ƙungiyar Girls for Girls Initiative ta ɗauki nauyin kawo muku. A duk ranar Litinin mukan tattauna ne akan matsalolin soyayya da 'yan mata ke fuskanta, wanda a yau muna ɗauke ne da labarin wata sista wadda take neman shawara. Ga bayaninta nan kamar haka zan kawo muku. Kada ku manta kuna tare da Autar Soyayya YouTube channel, ku yi subscribing domin samun sababbin labaranmu da kuma abubuwa masu faruwa a yau da kullum. Kamar yadda sista ta turo mana saƙo, gashi kamar haka. Assalamu alaikum ‘yan uwa, ina muku barka da yau. Na kasance ina da saurayi, muna son juna sosai. Gaba ɗaya ‘yan uwana sun san shi, har ma an fara maganar aurenmu a gida. Matsalar da nake fuskanta ita ce yanzu ya koma yi mini wata ɗabi'a wadda ke tada min hankali, har na fara shiga wani hali na damuwa. Shekarar mu 3 tare, amma ko hannuna bai taɓa riƙewa ba. Amma yanzu duk in muna waya sai ya dinga ce min shi fa sha'awata yake ji. Yanzu kuma in ya zo wurina taɗi sai ya dinga cewa yana son ya taɓa ni. Har ta kai ga yanzu faɗa muke yi saboda ya nemi ko da kiss ne na dinga yi mishi. Na ce a'a, shi ne yake cewa dama ba son shi nake ba. In na masa nasiha sai ya ce ai da shi da ni duk ɗaya ne, kuma da ɗan iska ne shi ba zai daɗe tare da ni ba. Ina neman shawararku don ina son shi, ba na son in rasa shi. To sista, gaskiya wannan al'amari naki da saurayinki abu ne wanda yake buƙatar natsuwa, sakamakon shekarar ku 3 tare haka bata fara taɓa faruwa ba. Abinda na fahimta a wannan bayani naki shine akwai shaiɗani a tsakaninku, don haka yana da matuƙar mahimmanci, kamar yadda kika ce a gidanku an fara maganar aure. Ki gaya masa cewa in har ya shirya ya yi gaggawar turawa gidanku domin a sa muku rana a yi bikinku a kan lokaci. Kuma kada ki gaji da gaya masa haƙƙoƙin Allah a kansa tare da ke, domin kada ki bari shaiɗan ya ci galaba a kanku. Sannan kuma duk wata magana da kika san zai miki wadda za ta shafi irin haka, ki yi ƙoƙarin kauce mata. Sannan ina ƙara jawo hankalinki akan ki yi addu'a sosai da neman zaɓin Allah. Shi kuma wannan saurayi naki, idan har yana son ki da gaske, zai yi ƙoƙari ya turo magabatansa domin a yi muku aure. Don babu abin da shaiɗani ba zai iya ba akan irin wannan abubuwan. Mun ji daɗi sosai da kika kawo mana wannan labari naki, domin sakamakon waɗansu matan ba sa tunanin me zai je ya dawo, kawai suna fuskantar yi ma soyayya hidima ne kamar yadda suke cewa. Ubangiji Allah ya shirya mana zuri'a, sannan kuma shi saurayin naki Allah ya sa ya gane. Amma kada ki bari ya ci galaba a kanki in har ba zai turo a yi auren ku ba. Sista, ina baki shawara ki haƙura da soyayya tsakaninki da shi, domin mutuncinki ya fi komi a rayuwa. To kada ku shagala ‘yan uwa, kuna tare da Autar Soyayya YouTube channel ne, ku yi subscribing. Sannan akwai nambar waya da muke bayarwa duk wadda ta tsinci kanta a matsanancin yanayi dangane da soyayya, wa zan aura, matsalar da nake fuskanta a gidan miji, matsalar da ƙawayena suka sa ni, da kuma matsalolin tsakaninku da iyayenku. Don samun shawara ku tuntuɓe mu ta wannan namba 08142138385. Bisalam, ku kasance tare da mu a kowace ranar Litinin domin samun labarai dangane da matsanancin yanayi da 'yan mata ke fuskantar kansu akan soyayya.